سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji ce la ikraha fi din, babu tilastawa a cikin addini. Lafazin addin ya zo da alif da lam al-ahadiyya, ma'ana babu tilastawa cikin musulunci, dan shi ake nufi da addini a nan. Domin addini da Allah ke kirgawa a matsayin addini shine musulunci. Inna ad-dina inda Allah al-islam. Sannan kuma ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. La ikraha fi din, ba a tilasta mutane cikin yin musulunci ala dole. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghay, haqiqa shari'a ta riga ta bayyana daga bata, ta yadda mutum zai iya gane shari'a din da alamominta da dalilan da suke nuna ta, sannan zai iya gane bata da alamun bata din da kuma dalilan da suke nuna kasancewarsa bata ne. Dan Allah ya bayanin wannan cikin Alqur'ani, wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Mun rarrabe ayoyi filla filla daki daki domin tafarkin mabarnata ya bayyana a gane, lam fisama laha, wadda babu yadda za a yi ta katse ko ta datse. Wallahu sami'un alim, Ubangiji ta'ala mai ji ne sannan kuma masani ne. Lafazin al'urwatul wuthqa da dama daga cikin salaf sun fassara shi da ita ce kalmar shahada. To kalmar shahada kuma ba ta tabbatuwa sai ga mutumin da ya kafirce wa tagutu yayi imani da Allah. Abinda kuma ake nufi da tagutu wato ainihin daga at-tughyan ne. At-tughyan a larabci yana nufin mujawazatul haddi, wato ƙetare iyaka. Inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya. Tagha bi ma'ana jawazal hadd kenan, ƙetare iyaka. Sai zanto at-tughyan ƙetare iyaka. At-taghut shine kullu ma tajawaza bihi al-'abdu haddahu, dukkan wani abin da bawa ya riƙe shi ya ƙetare iyakar Allah saboda riko da wannan abin. Shine Ibn al-Qayyim ya ce min ma'budin aw matbu'in aw muta', sawa'un wannan abin da mutum ya riƙe shi ƙetare iyakar Allah da shi ma'budin ne, abin bauta ne, kamar wanda suka bauta Lata, suka bauta Uzza, suka bauta duk wani abin bauta da ba Allah ba. Aw matbu'in, ko wani abun bi, wato ainihin wanda ake bi saboda addinin sa kenan, wanda ake bi saboda ilimin sa, sai ya kasance an rudu saboda rukunsa da addini ko kuma saboda ilimin sa da yake bayyanawa a fili ko rukun addinin da yake bayyana a fili, aka rudu aka masa biyayya da an sabawa Allah, an saba manzon Allah. Aw muta, ko wanda ake bi saboda ƙarfin mulkin sa, saboda jinsa da isa, sai biyayyarsa ta sa aka sabawa Allah, aka sabawa manzon Allah. To dukkan mutumin da imma aka bi shi saboda addinin sa da yake nunawa a zahiri aka sabawa Allah, ko aka bi shi saboda mulkin sa aka sabawa Allah, ko aka bi shi dan ana bautata masa aka sabawa Allah, to ya zama tagut kenan. To ka'ida kalmar shahadar mutum ba ta inganta sai ya kafirce wa tagut. Faman yakfur bi taguti sannan wa yu'min billahi. Ma'ana kaga kalmar faman yakfur bi taguti daidai take da kace la ilaha. Kalmar wa yu'min billah daidai take da kace illallah. Da haka da Allah ce faman yakfur bi tagut wa yu'min billah, sai ce faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. To hakika ya riko da igiya mai kwari, igiya mai kwari kuma ita ce la ilaha illallah. Lam tasamu laha, wadda ba ta tsinkewa ba ta katsewa. Wallahu sami'un alim, Ubangiji ta'ala mai ji ne sannan masani ne. Fadin cewa la ikraha fid din, idan mutum ya kalli wannan zai ga kamar ya ci karo da waɗansu ayoyi ko waɗansu nassoshi daban. Allah madaukakin sarki ya ce qul lil mukhallafina min al-a'rab satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin tuqatilunahum. An ce tuqatilunahum, ko dai ku yake su au yuslimuna ko su musulunta, ba an tursasa su ba kenan. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, nan ba an tursasa su ba kenan. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, ba an tursasa su ba kenan. Nan kuma aya ta ce la ikraha fi din, ba tursasa cikin addini.
To sai malamai suka ƙoƙarin haɗa kan wannan aya da waɗancan nassoshi, cewa inda wannan aya ta nufa daban, inda waɗancan suke magana daban. Ita wannan aya ta cewa la ikraha fid din tana magana ne akan ahlul kitab, ba a tursasa su dole sai sun shiga musulunci. A'a, idan aka ce ga musulunci su shiga suka ki shiga, to sai da su bayar da jizya a madadin shiga musulunci. An gane ko? Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. In sun yadda sun bayar da jizya, kaga ba za a tursasa su ba ce sai sun yi musulunci. Ina ba ta an fahimta. Amma sauran kafirai da ba ahlul kitab ba, to su ne waccan ayar take magana a kansu, tuqatilunhum aw yuslimun, ba wani maganan jizya. Ina fata an fahimta. Ko dai a yaƙe su ko su yi musulunci, ba cewa wai a waye su bayar da jizya. Ahlul kitab ne kawai ake karɓan jizya a wurin su, dan haka su ba a tursasa cewa dole sai sun yi musulunci. In sun yi musulunci haka aka fi so, ba ya sai da su yi musulunci ba za su ba da jizya, shikenan sai a ƙyale su kan addinin su, su ba da jizya din, shikenan an riga an wuce. Ina fatan kun fahimta. To wannan dai shine a fassara mafi kyawu da ko kuma hada wato wajhul jam'i kenan mafi fitowa fili da malamai suka hada wannan aya. Banda shi kuma akwai wani malamai suna faɗa, amma dai wannan ya fitowa. Allah madaukakin sarki ce Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah madaukakin sarki shine waliyin waɗanda suka yi imani. Abinda ake nufi waliyin su ay nasiruhum, shine mataimakin su subhanahu wata'ala, mai jibintar lamarin su. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yakan fitar da su ne min adh-dhulumati daga cikin dangi na duhu ila an-nur zuwa ga kadaitaccen haske, shine haske na imani. Wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafircewa Allah kuwa, awliya'uhum at-tagut, wato majibinta lamarin su su ne at-tagut, wato tagut kenan. Yukhrijunahum, suna fitar da su minan nuri daga kadaitaccen haske da musulunci ila zulumat zuwa ga dangi na duhu daban-daban na son zuciya da kafirci da bid'a da sauran shirme. Ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne yan wuta, Allah ya tsare mu. Hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a ciki. Ma'ana Ubangiji ta'ala shine waliyin mummune, majibincin lamarin su. Su kuma mummune su ma su ne waliyan Allah, ma'ana masu ƙaunar Allah, masu da'a da biyayya a gare shi. Allah shi waliyin su ne, su kuma waliyansa ne. Sai da suka fara zama waliyan Allah, sai kuma Allah ya zama waliyin su. Sun fara zama waliyan Allah ta hanyar imani da takawa. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaquna. Wannan imani da takawa sai ya mayar da su waliyai. To daga nan sai kuma Allah ya zama waliyin su. Waliyyantaka su da suke wa Ubangiji ita ce waliyantaka ta imani da shi, bautata masa shi kadai, tsare dokokinsa, yarda da hukunce-hukuncensa, da sallamawa duk abin da ya zartas. Waliyantakar Allah zuwa gare su ba su kariya, tsare su, ƙaunar su, sa su cikin rahama ta sa a ranar tashin kiyama. Ina fata an fahimta. Wato wannan shine bambanci tsakanin wilayar Ubangiji da wilayar su mutane ga Allah madaukakin sarki. Sai Allah ce
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbi, shin baka duba zuwa ga wannan da ya jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi cikin lamarin ubangijinsa? An atahu Allahu mulka, ba dan komai ba sai dan Allah ya bashi mulki. Iz qala Ibrahim, yayin da Annabi Ibrahim ya ce da shi rabbi allazi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na wanda zan yi wa bauta shine wanda yake kashewa kuma yake rayawa. Qala, sai wancan mutum da yake ganin shi ma yana da mulki ya isa, sai ya ce ana uhyi wa umit, ai ni ma ina kashewa ina rayawa. To wannan an ce sunansa Namrud cikin littafin tarihi duk haka aka kawo shi, amma dai ba nassi ne na Qur'ani ko hadisi ya tabbatar da sunan ba, tarihi ne.
In ya zama gaskiya fa biha wa ni'mat, in bai zama gaskiya ba dai wani mutum mai mulki ko ma waye sunan shi, sunan shi na maruzu, sunansa waye ma duk ko waye. In dai irin wannan maruzan ne yanzu kan a duniya suna nan da yawa, ko ba haka ba? Da haka ba makasudi ba ne gane sunan, makasudi shine a gane sifarsa dan a kaucewa mummunar sifarsa. Dan kawai yana ganin yana da mulki sai ce ana uhyi wa umit. Yadda littattafan tarihi suke kawowa, sai yasa aka fito masa da mutane guda biyu daga cikin kurkuku. Yace ya dai je ka, na yi maka afuwa. Yace kaga na rayar da wannan. Yace wannan kuma je a sare kansa. Yace kaga na kashe wannan. Ma'ana ita ce hujjarsa cewa shi ma ana uhyi wa umit, ai ni ma ina kashewa ina rayawa. To annabawa yana daga cikin sifofinsu kaifin hankali da basira. Kowa ya ga wannan ya riga ya san wauta ce wannan mutumin yayi. To amma tunda taron mutane akwai jahilai, kila irin wannan hujjar ta iya kama su. Annabi Ibrahim bai tsaya yayi munakasha da shi kan wannan ba, sai ce a ƙetare wannan a tabo ta hujjar daban. Qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq. To Allah yana zuwa da rana kullun ya fito da ita daga gabas, fa'ati biha min al-maghribi, kai hudo da taka ranan daga yamma ta je ta fada a gabas. Ba shi kenan ba? In dai ilahantakar ka ta kai ka kashe karaya, mun ji mun sallama tasliman jadaliyan kenan. Ba wai mun yi imani da abin da ka faɗa ba, amma dan mu ji daɗin musu da kai, mu baka dama na ka ji tinkaho, to mu ƙetare wannan zuwa ga wani abu na biyu da Ubangiji na ke yi, shine hudo da rana daga gabas ta faɗa a yamma, kai yanzu je ka hudo da taka daga yamma ta je ta faɗa a gabas. Allah ce fa buhita allazi kafar, sai aka dumutar da kafirin, ya rikice ya rasa yadda zai kuma, shi kenan babu hujja kuma. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Ubangiji ta'ala baya shirye da waɗanda suke azzalumai. Gurgudan yadda mutum yake yin zalunci, gurgudan yadda zaka ga Allah yana ɗauke masa basira, yana ƙwace masa hankali da tunani da sanin ya kamata. Shi gurgudan girman zalunci, gurgudan toshewar basira. In zalunci ya zama kaɗan, sai toshewar basira zama kaɗan. In zalunci ya zama babba, sai toshewar basira ita ma ta zama mai faɗi. Shi yasa yaso da dama za ka ga cewa da yawa daga cikin waɗanda suke kan bid'a ba wai ilimi ne ba su da shi ba, suna da ilimi. Har ma waɗansu su suna yi wa malaman Ahlus suna tunkahon su suka karantar da su, ko sun fi su larabci, ko sun fi su kaza, ko sun fi su kaza. Amma inda rikicin yake shine ilimi mai albarka, ilimi da mai shi zai bautata wa Allah da shi, ya ɗora iyalansa a kai su bautata ma Allah da shi, a ga ƴaƴansa sun ɗara sauran ƴaƴan unguwa kirki, ko ba haka ba? Sun ɗara su imani, sun ɗara su tausayi, sun ɗara su jin kai, sallah a masallaci, qiyamul laili, matansa haka sun ɗara sauran matan unguwa kirki. A ga almajiransa na kusa sun ɗara sauran gama garin mutane wanda ba muƙarrabansa ba wajen gaskiya, wajen riƙon amana, wajen sanin ya kamata. Ilimi ya yi albarka ke. Amma da ya kasance ilimi kawai na idan na buɗe baki a ji shi, amma a aiki na da maganganu na babu shi, to wannan bai zama ilimi ba ke. Ina fata an fahimta. Wai shi yasa marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da gafara, lokacin da ya littafin sa al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, sai aka ce wai a ciki wani malami, wani professor a wata jami'a yake cewa wai a ciki akwai kuskuren nahawu guda 80 a ciki. Kuskuren nahawu guda 80. Sai marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da gafara, ya ce in an karanta ana fahimta. Ba haka ba ne ba? In dai ana fahimta ba shikenan ba, nahawu kan ba kulliya ba ne ba, sai shikenan. In dai ana karanta ana fahimta shikenan. Ma'ana sun so su ɗauke shi daga abin da ya isar a cikin littafin a koma rikicin nahawu. Har kullum yan bid'a suna da irin wannan, ya kamata malamin sunna ya gane wannan. Idan akwai wani abu wanda ka kai su bango akai, sai su kirkiro wani abu daga dan ku riƙa rigima akai, to sai kai kamar baka ji su ba, kai ta kwankwasa waccan ƙofar da ka kai su bango. To in baka gane ba sai su cire ka daga wannan ka'idar, sai ku tafi wata ka'ida daban. Ma'ana su suka baka ajanda, kai baka da ajanda. Amma in kana da ajanda kullum, ba wai sai kai wa mai bid'a raddi ba, kullum in zaka yi karatun sunna raddi ne ga dan bid'a. Ka sani baka sani ba, nawaita lam tanwi, ka yi niyya baka yi niyya ba, wallahi inda za ka karanta sunnar ma'aiki to raddi kake gare shi, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko ka yi niyya ko baka yi niyya ba, shi ma ko ya ce kai masa ko bai ce ba, saboda kai sunna kake, shi ko bid'a yake, ka kuma kishiyoyin juna ne. Ina fatan kuna fahimta. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Ubangiji ta'ala ba shi da waɗanda suke azzalumi. Sai ce
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100.